Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sanin da cikin sake sada da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren shiga da Muhammadu Kuro, shirin da ya saba za muku a wannan zaure mai albarka da ke ba ku dama ku shigo tambaya ta inda malam ke kasancewa da mu a cikin zauren nashi domin ba da fatawa da gwargwado da kuma ansa tambayoyinku. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri. Kuma a yanzu ma malam ya kintsa ya zauna domin mu ɗora daga inda muka tsaya makon da ya gabata cikin wannan karanci karanci da malam yake gabatarwa. Kan kala, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye za mu sake komawa gurin malam din domin ya mana matashiya a cikin shirin kafin daga bisani mu ba ku dama ku shigo kamar yadda al'adan shirin yake. Akan kala, da me za mu buɗe shirin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Abin da za mu buɗe shirin da shi, Malam Bakar, shi ne jan hankali a kaina da masu sauraro duka, wato kowa ya koma cikin hankalinsa yadda ya kamata, ya tunanin cewa wata rana a wannan duniyar baya nan, a inda zai kasance shi ne ƙarƙashin ƙasa, kuma a ƙarƙashin ƙasa ɗin nan ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da malami, ba shi da gwamna, ba shi da shugaban ƙasa, ba shi da kowa. Abin da kawai yake tattare da shi shine aikinsa. Na haka ɗan adam ya ga girman Ubangiji, ya gyara alaƙarsa da Allah Tabaraka wa Ta'ala domin ya samu kyakkyawan zamantakewa a cikin kabarin shi, da kuma bayan ya zauna cikin kabarin ya tashi ya samu kyakkyawar wato makoma a wajen shi Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Na'am.
Abin da ya sa muka kawo wannan magana, yana tausayin kaina ƙwarai da gaske, amma tsakani da Allah ina tausaya ma wannan al'umma da Allah ya bata addini, ya bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bata littafin da ya fi kowanne girma. Allah ya tarbiyyantar da annabi, ya ladabtar da shi akan wasu ladubba nagartattu, kuma ya zamanto mai kunya, mai yawan shiru, mai faɗan alheri, mai jan al'umma zuwa ga abin da zai zamanto alheri. Har ma manzo Allah yana cewa babu wani abu da zai kusanta ku zuwa ga aljanna face sai da na bayyana muku shi domin ku kusanci aljanna din. Babu wani abu kuma wato da zai jawo ku ko ya saka ku zuwa ga wuta face sai da na bayyana muku wannan abun, na hane ku da shi don ku hannu. Yau wato wasu abubuwa da suke faruwa a cikin irin kafafen zumunci da ake cewa, ko kafafen sada zumunci ne ko barka zumunci za a iya cewa dai, ga sunan dai, wani irin suna za ka ba mu abu. Mutane wato kamar ba su gani, kamar ma ina ga ko ana ganin Allah ma da yake magana ko da wasan. An nuna min wani mutum wani yana waya da Jibrilu, yana waya wai da Jibrilu kuma akan wani mutum da ya mutu. Yanzu matsalar ta wuce ma tsakanin ɗan adam da ɗan adam, har kana waya kana cewa Jibrilu. To ni ban san yadda ake son a tsokali Allah ya yi abin da yanzu ma kaka muke muna cikin wani irin abu. Sannan Jibrilu nan fa Ubangiji cewa wa ma na tanazzalu illa bi amri rabbik, baya ma saukowa sai da umarnin Ubangiji.
Na'am.
Ko annabawa baya zuwa musu gunsu sai da umarnin Ubangiji. Amma yanzu a samu wani mutum yana waya wai yana faɗan wasu maganganu akan wani da ya mutu cewa kaza da kaza da kaza da kaza.
Mutane su ji tsoron Allah, baka san yadda za ka mutu ba. Na ga wani kuma ya kafa wani shi ma wani bidiyo, wai ga wani mutum a cikin kabari ana masa azaba yana ta kuka. Wannan yanzu har mutane sun kai su ɗauko shi a nan lahira su kawo shi duniya. Abinda wanda ya zo mutuwa ma ya ƙoƙarin cewa dan bai aiki na gari ba, fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum. Ubangiji ya ce idan muka busa ƙaho babu abin nan. Daga ƙarshe Ubangiji ya ce wasu mutane mun musu jinkiri har mutuwa ta zo musu, yana cewa rabbir ji'uni, a mayar da ni duniya. Ubangiji yake cewa a'a, kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kalma ce wacce take faɗanta, wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'asun. A bayansa babu wani abu sai tudun ƙasa wadda babu yadda za a yi da shi da duniya sun rabu. Wani mutum kuma ya baka labarin wanda yake cikin wannan, in ba annabawa ba babu wanda ya isa ya baka labarin mutumin da yake cikin kabari. Kuma ma Ubangiji cewa wa kam ahlakna, da yawa mun halakar na daga alƙaryu, shin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza? Yace mutumin da ya je kabari ka taɓa jin tarinsa? Amma yanzu gashi wai ana nuna wai a cikin kabari ana yi wa wani mutum azaba kuma yana ta kuka, har ma ana nuna kuma ana ɗaukan wannan abu ana yaɗawa a duniya. Ni wallahi ina jin tsoron kada Allah ya fusata da mu gaba ɗaya ma ya kifar da mu, ko don da dai ba zai hakan ɗin ba, amma ina jin tsoron wato ya ta kawo mana bala'o'i iri daban-daban. Wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ba ce. Ka ji da kanka, ni ban san yadda zan mutu ba, kai ma baka san ya za ka mutu ba. Wanda ya mutu an ga tasa mutuwar, amma kai ba a san taka yadda za ka yi ba. Wallahi ba wanda ya san dan wuta sai Allah. Baka isa ka nuna wani mutum baka ce gashi gashi. Babu wanda ya isa ya nuna dan aljanna a duniyar nan in ba manzon Allah ba da ya nuna wasu mutane. Amma babu wanda ya isa, ko a cikin sahabban ai ba dukansu ne manzon Allah ya nuna ba, ya nuna wasu ne, ana cewa asharatul mubashirin bil janna, mutum 10 da aka yi musu albishir da aljanna. Amma yanzu ya kai, ina jan hankalin mutane, in ka ga dama ka bari, in ka ga dama kar ka bari, amma ni ina gaya maka kada ka tsokalo ma kanka musifa daga wajen Ubangiji ta hanyar shiga abin da Allah bai saka ka ba, ta hanyar da Allah bai saka ka ba, ka rinka shiga cikin abun da ba shi kenan ba. Yanzu a ce kwakwar da kirai din da kuma kuru da fito na fito har ya kai a matsayin da wani yanzu a wannan duniya zai tsaya ya ce ya buga ma Jibrilu waya yau yana magana da shi, ga wani mutum bai iya ba da amsoshi ba. Kai ka san yadda zaka ba da naka amsoshin idan ka shiga kabari? Ka san yadda naka amsoshin za su zama a kabarin? Kana wata maganar da baka san kanta ba, ka roki Allah mana ya baka as-sadat, ya baka tabbaci. Wallahi mutane su kiyaye Ubangiji. Ni dai kam abun ya tayar mun da hankali. Wani bawan Allah ya nuna min wannan abu a wayan shi, gashi nan abun, wai yana tsugune yana waya, wai har ma wata magana ake cewa wai ana cewa wai shi Jibrilu ya je magana, yanzu Allah yana tattaunawa da kaji wasu maganganu fa da wasu. Wannan magana na ce to ni kan ban san dai wani irin abu ne mutane suke da shi ba a wannan rayuwa, ban san me suke ji ba, ban san wani irin ƙarfin gwiwa suke da shi ba, ban san wani irin tsabar jarumta da suke da ita za su fito suna yi wa Ubangiji irin wannan abun ba. A ji tsoron Allah, kada a tsokalo mana wani abin da ba za mu iya ɗaukansa ba. Irinsa ne abin da Annabi Musa yake cewa wala tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kada ka halaka mu da abin da wawaye suke aikatawa. Annabi Musa yana wannan addu'a. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su daina waɗannan abubuwa. Wanda ya mutu ka bar shi da Allah. Ai bayan cewa ake man mata qamat qiyamatuhu, wanda duk ya mutu alkiyamarsa ta tsaya, bar shi da ubangijinsa mana, ai ba sai ka shiga ba. Duk wani abun da ɗan adam zai iya yi bai kai abun da Allah ya tsara ba. Allah ya tsara komai. In tsabar ma cewa so kake shiga azaba, to sai ka bar shi da Allahnsa. In tsabar so kake shiga gafara, in kaga za ka iya roƙa masa
Kenan.
Amma ba ka da ɗaya daga ciki.
Da ni da kai da wancan da waccan duka ba mai alƙalamin zunubi, kuma ba wanda ya isa wato ya hana Allah abin da yake nufi akan kowa.
Babu shi.
To ka bar Allah da bawansa, kada ka shiga tsakanin bawa da Allah, wato da ubangijinsa. Mutane su ji tsoron Allah, su daina irin waɗannan abubuwa. Wanda duk ya mutu ka fita daga harkar al'amarinsa, ka bar shi. Idan za ka ambace shi, ka ambace shi da kyakkyawa. In ka ga ba za ka iya ba, ja bakinka kai shiru, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ka sanin yadda zai da wannan bawar. In tsabar nau'in azaba ne, baka fi Allah sanin azabar ba, domin shi yayi ta. In tsabar rahama ce, baka kai Allah sanin ta ba, domin shi yayi ta. Bawan nan kuma ya ce nasa ne, kuma ya ce yana da mizani na awon ayyuka da zai auna, kuma zai yi hisabi ma kowa. Me naka na shiga da sai ka shiga kana ta faɗan abubuwan da watakila kai ba za ka iya samun yafiya ba tsakaninka da wanda kake magana a kansa, domin ya riga ka ya tafi. Watakila da ma yana da rai ne ka nemi daidaitawa da shi. Ka jira Allah, ka bar ma Allah. Idan an zalunce ka ne, yi shiru, Allah zai bi maka kadu. Idan an taimake ka ne, ka yi shiru, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bi kadu, zai ba da duk abin da ya kamata. Ba namu ba ne hisabin da ya shafi lahira, ba namu ba ne abin da ya tafi cikin lahira. Mu kai wanda yake ma raye a duniya bai kamata ka rinka magana a kansa ba. Ai tun da ma yalfizu min qawlin ne illa ladayhi raqibun wa atid. Saboda haka ina jan hankalin mutane su kama bakin su kan wasu abubuwa. Kada reni da ake ma Ubangiji din ya zama abin nan. Ai ina jin yanzu ko misali shugaban ƙasa ka rabe kake cewa kana waya da shi, wataƙila in ya san ƙarya kake ba zai ƙyale ka ba. Ballantana ka kai ga Ubangiji wai kana ba da labarin wai yanzu Allah yana mitin da wasu, ka ji fa yana tattaunawa. Kai awa, kai awa da zaka shiga wannan harkar. Ko kuma wani yanzu yana cewa yau Jibrilu. Kai awa, kada fa kai wasa ƙiyar wani mutum ta jefa ka cikin musifa. Kada dan kana kin wani mutum ka yi wasa kai kuma ka jefa kanka cikin rigimar da ba za ka iya fitar da kanka ba a wajen Allah. Mutane su ji tsoron Allah. Duk abin da Allah ya yi ɗin nan na ibada ba mu yi shi ba. Ina tasbihi ka kama mana kai ta yin kamar sama da 1000. Ina salati kai sama da 1000 mana. Ina karatun Alkur'ani kai ta yi mana. In magana tsaba kake so ka yi da Allah, ai manzo Allah ya ce ka karanta Alkur'ani. Kana magana ne da Allah kai tsaye, wahayinsa ne, maganarsa ce. Saboda haka dukkan ayyukan alheri har ka gama su, yanzu ko aljani za a ce kana waya da shi, kai ko sarki a garin nan kai masa ƙaryar kana waya da shi kuma ba kai ba, ina jin watakila ba za ka share ba. Balle kuma wani abin da ba za ka iya ganin sa ma kila ka samu nutsuwa ba.
Abinda ba mu
Mala'ika in ya bayyana za ka iya abin nan, za ka iya samun nutsuwa. Qur'ani ba cewa da za ku iya tafiya a cikin ƙasa kuna nitse, in mun kawo mala'ika ba za ku samu firgita ba. Lanazzalna alaihim min as-sama'i malakan rasula. Da sai mu turo mala'ikan ya zamanto shi ne manzo. Wai Allah ya ce da fa za ku iya ganin sa ku nutsu, kuma har ku magana da shi ku samu kwanciyar hankali. Waɗannan kafirai ne fa suka nemi ganin, suka nemi cewa me yasa annabi ba zai zo da mala'iku ba, auta ce billahi wal mala'ikati qabila. Allah ya ce da za mu kawo mala'ika ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali ku fahimci juna da shi, saboda in ya zo ba za a samu wannan ba.
Ikon Allah.
Da sai mu turo shi. Amma yanzu wani ya zo wai yana kira yana magana. Mutane na ji tsoron Allah, a kiyaye ɓangaren janibin Ubangiji, janibin manzon Allah. Ka daina shishigi, ba abun wasa ba ne. Janibin da ya shafi Ubangiji ba abin wasa ba ne, lallabawa ake da girmamawa da jin tsoro da kambamawa. Amma ka zo kana magana, ka duba ko shi mamacin fa cewa aka yi in an masa wanka an saka shi a likafani za a kai shi kabari, ba a son ka daga sauti a kansa. To amma duk waɗannan abubuwa mutane su zo mu ji tsoron Allah wallahi, a daina abubuwa. Ina jin tsoron wallahi ranar da ɗan adam ya shiga kabari kuma ga Jibrilu, sai ayyaya, sai ayyaya idan ga mala'ikan ya zo, ayyaya. Ba kana izgili da mu ba a duniya, to duk ka kawo yanzu ya za a yi? Don Allah mutane su nema ma kansu kima a wajen Allah, su tsarkake Allah, abin da ya shafi Ubangiji su bar masa.
Abin da ya shafi kurakurai su nemi gafara ma juna a wajen Allah, abin da kuma ya shafi ayyuka na ibada su nemi falala da rahama a wajen Ubangiji, su kame bakinsu daga barin wasu maganganun da ba su kenan ba. Allah Ubangiji ya sauke mana, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah kuma ka azurta mu da kame harshe akan maganganu kan wasu mutane da bai dace ba. Muna roƙon Allah ka tsare mu.
Amin ya Allah. Allah saka da alkhairi ya karama kallah da wannan matashiya da muka ji a cikin zauren. 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren. A mai kira mai farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wace magana daga ina?
Malam Abubakar ya da kai da Shek Malam Adamu da Kwaro, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Mun gode.
Sunana Alhaji Idris daga nan tudun wadan Fantami.
Na'am.
Ina tambaya guda biyu ne nake so na yi wa malam.
To muna jin ka.
Ɗaya an turo min ne, ɗaya kuma ni ne nake so tambaya. Malam ya mana ya ba mu fatawa kan mutumin da gwamnati ta ɗauke shi aiki. Tunda ta yi ka'ida idan kana aikin to ba dama kai wata sana'a sai in ka yi ritaya. To ina matsayin mutumin da idan yana aikin ya tashi daga aiki zai tafi gurin wata sana'a na daban, amma a constitution na gwamnati ya ba dama kai wata sana'a?
Na'am.
Tambaya na ɗaya kenan. Tambaya na biyu, malam, kaman sallan jana'iza. Shin akwai dama musulmi ba zai sallaci wani musulmi ba sai wanda suke aƙida ɗaya? To da fatan alheri, da fatan Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin ya Allah.
To tambaya ta farko da ya magana cewa ma'aikacin gwamnati ba zai yi wata sana'a ba. To ni ban san waɗannan dokokin ba, amma mu a musulunci abin da za mu kalla, an ɗauke ka kuma an baka lokacin da za ka je aiki, sannan an baka lokacin tashi. Kaga kenan ai gwamnati bata sai lokacin bayan tashi ba. To kuma tunda ba haramun zan yi ba, ba haram zan yi ba, bayan na tashi daga aiki in shiga wani aikin na daban, ai ba haramun zan yi ba a wajen Allah. Domin dama abin da kawai Allah yake nema a gona, Gwamnati ta ɗauke ni aiki kuma ta ce daga ƙarfe kaza zan je, sannan daga ƙarfe kaza zan tashi.
cika haƙƙi.
To idan lokacin tashi yayi, shikenan sai gwamnati kuma ta shigo wannan lokacin ma ta saye shi ne kenan, ba zan yi wata sana'ar ba. A wannan idan an saka wannan da baibayin, ai shi yasa kuma yanzu za ka ga wasu suna a caɓa da daddare, ko sana'a ce ko ba sana'a ba ce ita?
Sana'a ce.
Wasu kuma suna ɗinki da daddare. So duk abin da aka yi shi idan ya keta wata ka'ida, to sai ka samu wadda suka yi ka'ida kuma za su saba mata. Saboda haka wannan abin da aka yi shi kamar ya keta ka'ida ta 'yancin ɗan adam. 'Yancin ɗan adam ya sayar maka lokacinsa. Misali, gwamnati ta ɗauke ka daga ƙarfe 5, ai daga ƙarfe 7 na safe misali, za ka tashi ƙarfe 4.
Na yamma.
To idan na tashi ƙarfe 4 Daga nan har zuwa ƙarfe 7 kuma na gobe, lokacin nawaye?
Na gama. Naka ne.
To kuma sai wani zai ce min idan na sai da wani abu a wannan lokacin haramun ne? Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Ni dai wannan islamically nake magana, ban san a'a dokar ƙasa, domin ma'aikata kuma da yawa ba a ba su irin wannan dokar ba lokacin da aka zo ɗaukan su aiki. Saboda na san cewa an ɗauke ni aiki, an mun interview, kuma ba a taɓa kawo min wannan ka'idar cewa ba zan yi wata sana'a ba. To amma duk da haka sai na ji ana cewa wai ita gwamnatin ta yarda za ka yi kiwo da noma. Ana yin noma da daddare ne?
Ba yi.
Ko kuma ana kiwon dabbobi da daddare ne? Ka ɗauke ni ƙarfe 7, sai da ƙarfe 4 ta yi sannan ka sallame ni. To da daddare zan yi noma?
Ba yi ba.
Kuma noma yanzu ba sana'a ba ce? Ina jin wani mawaƙi ma yana cewa noma babbar sana'a. Ko?
Kiwo fa shi ba sana'a ba ne?
Sana'a ce.
Sana'a ce. To ban ga kenan kamar da akwai tuƙa da warwara. Ka san dama duk abin da ya zama ba Allah ne ya tsara shi ba, to sai an samu tuƙa, sai an samu warwara. So mu islamically a wajen mu cewa in an ɗauke ka aiki, to an ɗauke ka lokacin wannan aikin ne. Abinda amana ta umurce ka na addini shine ka zo akan wannan lokacin, ka kuma yi aikin da aka baka zuwa lokacin da aka ce an sallame ka, ka yi signing out na wannan. To duk abin da zaka je ka yi wannan ba na gwamnati ba ne, domin a waɗannan awoyi shine na gwamnati, za ta iya tuhumar ka. Islamically ka sauke abin da ya kamata na amana. Za ka iya zuwa kasuwa, misali in ƙarfe 4 ka tashi, kana da shago, watakila za ka je. In mace ta kila tana da wani abin da za ta yi na kulle-kulle ko toye-toye ko wani abu mai kama da haka. Duka wannan ba wanda ya haramta. A Islama dai ba wanda ya haramta. Wannan shine. Saboda haka mu a wajenmu kawai abin da za ka yi a musulunci shine lokacin da aka ɗauke ka, ka je akan lokaci, ka yi aiki zuwa lokacin da aka ce ka tashi. Idan ka tashi kana da yancin ka yi tallan duk abin da kake so. In tela kake, ka je ka yi telancinka. In noma za ka tafi, ka je ka yi noma. In dabbobi kake sayarwa, ka je kasuwarka ka sayar. In wata sana'a kake da ita, ka je ka yi. Babban abin da za ka tsare ma gwamnati shine lokutan da ta ɗauke ka. Wannan shine amana wanda za a tambaye ka. Ina ga kuma shi yasa kamar aka sa su tamfirin su wane ne da sauransu ko su time book, wanda za ka zo time in, time out, ko ba ka ba, time ɗin da ka shigo aiki, time ɗin da za ka fita. Ai daga nan cewa dukkan wata ma'aikata ta sallame ni, haka ne?
Haka ne.
To in ta sallame ni, na ruwanta da ni? Gobe ta jira, in ban zo da wuri ba ta kama ni.
Kenan.
Amma idan na zo da wuri akan lokaci, ba ka zo wani magana, kuma ban tashi ba sai lokacin da aka ce in tashi. Awoyin da suka rage yanzu, idan ka ɗauki daga 7, sai mu ɗauka 8, 9 ko 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, kaga awa 9 kenan ko? Awa 9 na gwamnati. A cikin awa 24, awoyi nawa suka rage maka? Awa 15 suka rage maka ko? Awa 15 duka naka ne. Yanzu shikenan sai ne ta zaman banza. Idan ina da wata sana'a ba zan yi ba, ina jiran gwamnati?
Ba zai yi ba.
Kuma idan ta ce in je na yi noma, to da daddare ake noma? Ko kuma idan ta ce na je na yi kiwo, da daddare ne ake kiwo? Duka da wani aiki nawa ne wanda zan je na yi.
Kai ka san da za ka yi da lokacin ka.
Ni na san yadda zan yi da lokaci na. Saboda haka islamically ba haramun ba ne, amma idan a dokokin su gwamnati, to wannan kuma kaga sai dai a tambayi gwamnatin, saboda ni ba dokar ta nake magana ba, ina magana dokar Allah ne. Kuma na zauna ana tambaya na akan dokar Allah. A dokar Allah ya halatta in ka gama aikin da gwamnati ta ɗauke ka, ka je ka yi wata sana'ar da za ka yi, matuƙar ba haramun za ka yi ba, saboda lokacin naka ne, time ɗinka ne, ba na wani ba ne. Wannan islamically an yadda. Yawwa, shi yasa za ka ga ko sahabbai lokacin su Umar da suka bayar da ministry, akwai lokacin aiki, akwai kuma lokacin da ba nasu ba ne. Duka wannan akwai su.
Sai
To ya tambayarsa ta biyu cewa a wai mutum ba zai yi ma wani mutum sallah ba ne ko sai aƙida su guda ɗaya ko menene. To amma a cikin tambayar cewa yake musulmi, to shi musulmi suna ne generally wanda ya gama kowa da kowa. To shi yasa musulunci ko ya ce shi musulmin yana da haƙƙi a kanka, kai ma kana da naka haƙƙin a kansa. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Musulmi baya zaluntar ɗan uwansa musulmi. Daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, ya yi masa sallama idan sun gamu, shi kuma ya amsa masa. Idan ya atishawa, ya gaishe shi bayan ya yi alhamdulillah. Sannan idan ba shi da lafiya, ya gaishe shi, ko ba haka ba? Idan ya mutu, ya yi masa sallah, ya raka shi jana'izarsa. Yana daga cikin haƙƙoƙin mutum musulmi guda shida da manzo Allah ya ambata. To yaya za a yi a cire wannan haƙƙin tun da ya amsa sunar musulmi ne? So ina ganin kamar aƙidar ma da ake ta magana, sai dai kawai a ce fatin ku ba ɗaya ba.
Ne na fi ganin haka, amma dai cewa wai aƙidar ku ba ɗaya bane, kowa ai la ilaha illallah ne Yawwa, to amma dai cewa wai kai dai ka ce jam'iyyar ku ba ɗaya ba, wannan kuma kaga a jam'iyyun siyasa ma ai ana haɗuwa ana abubuwa.
An ce aƙida kuma shine aƙida.
Idan wannan ne kuma to za a iya samun wancan yayi can, wancan yayi can, kowa da inda yake ganin zai. Amma har yanzu ba wanda ya kawar da cewa wancan ba musulmi bane, wancan musulmi ne. Dukkan sun yarda cewa musulmai ne, don suna haɗuwa muna gani. Duk abubuwan ana haɗuwa guri ɗaya, kuma ana sallama, kuma ana gaisa, kuma a ƙarƙashin ma addinin ake wasu tarurrukan duka ana haɗuwa. Waɗancan za su kira waɗancan makarantarsu, waɗancan ma za su kira waɗancan makarantarsu, a aure za a haɗu duka wane ne da sauransu. To ban san da yadda aka yi ake cewa kuma wai abin nan ba. Ni dai abin da na sani cewa kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi, idan ya mutu ya je ya masa sallah, kuma ya raka gawarsa, kuma ya masa addu'a. Na'am.
To ya godiya akalla saka da alkhairi da wannan jawabi akan dukkanin tambayoyin nan da muke magana. 07068642263 za a kira domin yin tambaya a cikin zarin. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, barka da shigowa, ke magana daga ina?
Daga Lagos ne, dan zuwa daga Lagos.
To barka da warhaka.
Yawa ne, ina son sami cikakken ƙarin bayani ne.
Ba ma jin kamar
Wayan naka yana wani ƙara haka, ba ma jin ka sosai.
Ok, to yanzu ina jin ka.
Kaɗan matsa kusa da rediyon, kaɗan matsa da rediyon.
To na kashe ma.
Yawa.
Shine dama.
To yanzu muna jin ka.
Yawa, tambaya na shine ina son samu bayanin kan cewa kamar yanzu irin zuwa ɗaura aure a masallaci ɗin nan.
Na'am.
Wanda ba na musulmi ba da alwala ba da tsarki zai iya zuwa cikin masallaci a ɗaura aure da shi?
Na'am.
Shine tambayar nawa kenan.
To babu laifi, za ka ji bayani insha Allah.
To
Yawa, dan zuwa ne sakatare.
To ma da muna godiya.
Ɗaurin aure dai na musulmai, wannan harka ce ta 'yan siyasa da suke shigo da abubuwan da ba su kenan ba. Saboda haka an sha yin maganganu akan irin waɗannan abubuwa. Kaga mutum ya shigo a wajen musulunci baya son cewa wanda ba musulmi bai shiga cikin masallaci, sai dai in larura. Larura misali ko a wajen gina shi, ko a wajen wani abu, ko a wajen saka masa wasu abubuwa wanda suka zamanto cewa ba musulmin da zai iya aikin sai shi wanda ba musulmin ba shi ne iya aikin, kamar irin ko musu wayarin ko wani abu mai kama da haka. To irin wannan larurar ta kai asa. Amma wannan duka ai abin da ake yanzu siyasa ce kawai ta kawo shi. Da ba a san da waɗannan abubuwa din ba. Wanda ba musulmi ba ya shigo da takalman sai zo abin da ya ga dama. Kuma ina ga ko shi da yake tambayar mu kawai yana son ya ji bakin malam ne, amma ya san ba in dai shekarunsa sun kai 40 ko wani abu nan baya ba a irin waɗannan abubuwa. Duk wannan harka ce ta masu siyasa da suka zo. Yanzu za ka ga ai musulmi yana tafiya ya raka gawar wanda ba musulmi ba, a je kuma a tsaya. Duk siyasa ce, ba musulunci ba ne. Abin da ake so shine ka yawaita shaidu adalai musulmai. Kuma ma abubuwan da suke faruwa a masallacin, kusan masallacin kansa ma musulman ba sa ba shi haƙƙinsa.
To
an saka auren a masallacin amma ba sa ba wa musulunci, ba sa ba wa masallacin haƙƙinsa su karan kansu musulman. Ballantana ka yi maganar wani wanda shi ba musulmi. Na farko dai kaga da wuya ka ga cewa wani mutum ya shigo ya yi tahiyatul masjid, ɗaya ɗaya ne gaisuwar masallaci. Kuma da wuya ne tunda annabi ya hana ɗaga sauti a masallaci ka je ka samu ba a zancen. Kuma za ka samu a masallacin ba a, bai kamata a yi gulmar wani ba, amma kuma duk ana yi. Sai annabi ya ce ƙarshen zamani za a samu wasu mutane su rinka ɗaga sauti a cikin masallaci, ba sautin addini ba, ba sautin karantarwa ba, sauti ne kawai na kakacin duniya. Kaga wannan duk musulman suna yi a cikin masallacin. To waɗanda suka ki ba da haƙƙin masallaci da kansu suna musulmai, to ina kuma ga wanda shi ba ma musulmi ba ne an ɗauko shi yabo. Da ana kare girman masallaci, ai abin da ya kamata shi ne cewa baya daga cikin wanda zai zo ya maka shaidar aure, domin daga cikin sharuɗan walittaka ko shaida ya zama musulmi akan aure. Wanda zai baka waliyin musulmi ne, wanda kuma zai aurar maka kai za ka aura musulmi ne, wanda zai bada shaida adali ne.
Idan ba a samu adali takamaimai ba, aka ce a yawaita shaidu a cikin musulmai saboda su zamanto shaidu, amma ba wai wani wanda ba musulmi zai maka shaida akan aure. So ai daga wannan ma ka fitar da dukkan wanda zaka fitar. So amma yanzu haka ake yi ka'idar? Ba haka ake ba. Ko shi da yake tambayar mu, watakila da yana siyasa zai so wani nasa ya zo ba kuma musuluncin yake ba, haka suke. Kuma mutane yanzu sun zaɓa ma kansu abin da suka ga dama, ba abin da addini ya ce ba. Yanzu kaga da za a zo a ce to za a ɗaura aure, a tambayi liman, to za mu kawo wadda ba musulmi ba zai zo mana shaida. Ban san abin da liman zai faɗa ba, ban san abin da zai faɗi ba. Amma dai ni a guna in ni ne zan faɗa, zan ce kar ya zo Wannan ita ce gaskiyar magana.
kawai.
Tunda da aka ce wato aksiru mina shuhudi, ku yawaita daga shaidun, ai musulmi ake maganan ku ɗauko, ba wanda ba musulmi ba. To amma harka ce ta siyasa. Yan siyasa su kuma komai da ka sani ya za a yi su samu ƙuri'a kawai shine damuwar su, ba ma wai ya addinin ne yake da tafiya ba. Duk waɗannan abubuwa siyasa ce ta kawo su, in dai za mu gaya mu kanmu gaskiya. Ba wani malamin addini da ya kawo shi ya ce a zo a rinka saka wasu mutane ba musulmai ba suna shiga masallaci. Ba wani wanda ya kawo wannan, duk 'yan siyasa suka kawo shi. Kuma su ji tsoron Allah, ba ma wannan bane, ko ma akan gawa haka kawai mutum sai ya zo ya zo sallar gawa, shi kuma akan me? Ana samu aiko kaga wani ya zo ya tsaya kawai wai ya shiga cikin musulmai wai zai yi sallar gawa. In ka yadda kan sallar gawa sallah ce ake, to ka baka sallar ta farillar mana ka karɓi musuluncin, ba shi kenan mutum da kana so.
kawai,
Amma in siyasa kake yi, wannan ba addini ba dan siyasa bane. Addini na Allah ne, ya shar'anta shi ne akan yadda ya kamata.
Za ka bi shi, ka bi shi.
In za ka bi shi kawai ka bi shi. Saboda haka ni a guna da fatawata ne za a bi, duk wani wanda ba musulmi bai daina shiga masallaci don shaidar aure. Wannan ita ce gaskiyar magana. To wace shaida za ka bayar? Ba an ce in an ce a yawaita shaidu, ana son shaidar ta zama musulmi ne zai yi ta. Shaidar da za a maka akan yin aure, mun shaida ka auri wance, zama musulmi. Duk abin da fuka ha'o suka faɗa kenan. To yanzu ga wani ya zo shi ba musulmi ba ne, bai ma yarda da kai ba, to me ya kawo shi? Siyasa ce, yana neman ƙuri'a. Saboda haka watakila wanda ya zo aurensa shi kenan, shi ma zai je nasa. Haka idan wannan ya mutu, bari ya zo ya tsaya. Yanzu dan Allah idan ya tsaya me zai faɗa? Kai yanzu idan ka je ka tsaya akan gawar wanda ba musulmi ba, suna yin abin da suke, kai me zaka faɗa akan gawar? Kuma da ka zo ta sallar musulmi ka zo ka tsaya, me kake faɗa a kansa? Waɗanne lafuzan kake faɗa? Wa ya kawo ka? So Allah bai yarda da irin waɗannan abubuwa. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Shine gaskiyar magana. Saboda haka lakum dinukum ne waliyadin. Yawa duk abin da ya shafi addini ni na musulunci nake, kai kuma duk abin da ya shafi addini ga wanda kake. An gane? Amma hulɗar ciye da sayarwa wannan za mu yi ta, amma abin da ya shafi tsantsar addini, kai ba za ka yi sallah ba, ni ba zan yi sallah ba. Ai ni kai ba za ka yi sallah ba, ni zan yi sallah. Ni ba zan je coci ba, kai ba ka je. Wannan addinin ka ne da ka kai. Idan ka fito, ni ma na fito a masallaci, in siyasar ce mu haɗu mu, saboda addini ba na siyasa ba ne, doka ce ta Allah, ba tawa ba ce. Da haka baran zo in mai da shi ya zama naka ba, kai kuma zai zama ka zama naka ya zama tonawa ba. A'a, na Allah ne, kuma na Allah baya buƙatar shi shigi a ciki.
Magana ya kare.
Wannan shine maganar gaskiya.
To muna godiya bare da gaskiya. Assalamu alaikum.
Abubakar, barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Da dokai tsaye tare da Manu Gwamna Shani.
To barkan ka Manu Gwamna Shani.
Shek, barka da warhaka.
Yawwa.
Gaskiya har ga Allah ce kafin in je tambaya, har ga Allah yadda kake riƙe da abubuwan naka nan, har ga Allah ka ci gaba da haka. Don kana gaya mana gaskiya, don wasu fim dukan suna gaya mana ba sa tsoratar da mutane, yanzu kuma in ba ka tsoratarwa mutane ba za su shiga hankalinsu ba. Ka ci gaba da gaya mana gaskiya, kar ka ji tsoron komai, muna tare da kai kuma Allah ma yana tare da kai.
To muna godiya, masha Allah.
Muna godiya.
Ga tambaya zuwa ga Sheikh.
To Sheikh yana jin ka.
Dole ni ka in mutum yana so ya yi ƙarshe mai kyau, wani ayyuka ne ya kamata ya riƙe?
Na'am. To wa alaikum.
To alhamdulillah, wato manzo Allah ya ce
sallallahu alaihi wasallam,
khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu.
Allah ya ce mafificin ku shine wanda ya tsawon rai kuma ayyukansa suka yi kyawu. Da waɗanne abubuwa ake samun ayyuka kyawawa? Na farko, dole ɗan adam ne ya saka ma zuciyarsa aƙidar Allah guda ɗaya ne kuma shi zai bauta. Shi wannan tushe ne, domin a kansa ayyuka suke ɗoruwa, kamar yadda Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, wanda duk ya aikata aiki na gari, wato wa huwa mu'min, yana mai imani. To kaga kenan anan akwai maganar ɗayanta Allah, akwai maganar rukunin imani, akwai maganar yadda da kaddara. To daga cikin manya-manyan ayyuka da suke sa ɗan adam ya yi kyakkyawan ƙarshe, babu kamar sallah. Mutum ya riƙi sallah, ya yi ta akan lokaci, ya tsare mata haƙƙoƙinta, ya tsare dukkan abin da ake buƙata, ya zo da wajibanta da sunnoninta da farillanta. Waɗannan suna daga cikin 'yan gaba-gaban abin da suke sa ɗan adam wato ya yi kyakkyawan ƙarshe. Na biyu, nafila. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Allah yake magana, hadisul qudusi, cewa bawa ba zai zo kusa da ni ba kuma in so shi kamar abin da ya zo min da shi na farillar da na ɗora masa. Kaga kenan wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da zai haɗa ka da Allah. Sa'an nan banda wannan ya ce ba zai gushe ba kuma ina son sa yana kusanta ta da na filfili har sai na so shi. Idan na so shi sai in zama kaza nasa, in zama kaza nasa, ko kuma in sarrafa kaza nasa, in sarrafa kaza nasa akan kaza. Kaga kenan yanzu ya zama Allah yake controlling din ɗan adam. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ɗan adam ya yi kyakkyawan ya gama lafiya. Sannan tsare haƙƙin Ubangiji ta kowane irin ɓangarori. Idan haƙƙin ɗan adam, haƙƙin mutum da haƙƙin Allah sun haɗu, to haƙƙin Allah shine a gaba. Ba a sarayar da haƙƙin Allah akan haƙƙin wani, amma ana sarayar da haƙƙin wani akan haƙƙin Allah. To Allah idan ya samu wannan a wajenka, to ka samu hanyar yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala, wato zai yadda da kai. So banda wannan kuma, ka nisanci abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam. Haƙƙin ɗan adam, ko ka zalunce shi, ko ka cuce shi, ko ka danne masa haƙƙi, ko ka fi ƙarfinsa akan wani abu, yana jawo ma ɗan adam mummunan ƙarshe. Amma kyautata ma ɗan adam to yana sa ɗan adam ya zamanto mai kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa Allah ya dunkule maganar a cikin ayoyin Alƙur'ani, zaka ji yana cewa waɗanda suka aikata aiki nagari, falanuhyiyannahum hayatan tayyiba, za mu rayar da su rayuwa tsarkakekkiya. To babu aiki nagari da ya kai kamar farillar da Allah ɗora maka. Abin da yake biye masa shine nafilfili, abin da yake biye masa shine yawaita istighfari. Akwai karatun Alƙur'ani wanda shi falala tsagwaranta yake bada, harafi ɗaya ana baka lada 11. Kaga kenan yana haɗa tsagwaron darajar ta samun ɗaukaka a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ma Allah ya nuna waɗanda suka ajiye Alƙur'ani a ba gefe, to Allah tabaraka wa ta'ala, manzon Allah zai kai ƙara ya rinka cewa sun ƙaurace ma Alƙur'ani. Dan haka shi yasa Alƙur'ani ya dunkule ayyuka nagartattu su ne suke sa ɗan adam ya zama nagartacce. Shi yasa ya ce wa man ya'mal min as-salihati, kuma ya ce min zakarin aw unsa, daga namiji daga mace, to shikenan falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, zan rayar da shi rayuwa tsarkakakkiyar rayuwa. Kaga kenan rayuwa ce ta jin daɗi. A wani gurin kuma ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, wanda duk ya aikata aiki mai kyau to mu ba za mu tozarta aikinsa ba. Sannan yake cewa a wani gurin wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah bai kasance zai tozarta imaninku ba. Dan haka babban abin da a dunkule za mu iya cewa bayan waɗannan abubuwa shine ɗan adam ya tattali dukkan aiki nagartattu zai iya yin su gwargwadon hali, abin da ya fi ƙarfin sa ya bari. Sannan a ƙarshe idan ɗan adam ya nisan ya kai aikata waɗannan abubuwa, to ya nisanci zunubi, domin zunubi baya sa ɗan adam ya kyakkyawan ƙarshe. Waɗannan su ne abubuwan da ɗan adam zai aikata su Kuma ya samu kyakkyawan ƙarshe. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah, wata fatan manu gwamna shani da ma dukkan mai sauraron mu ya ji kuma zai amfani da wannan. Wurin da ya ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Alhaji Abubakar Yahaya, kai da malam ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Na ku ne har abada Alhaji Style mai takalma kashi a sunan mawala, ina kiran ku daga garin babbar kasuwar Gombe.
Barka da kasuwa, da fatan an wuni lafiya.
Ina yau malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Yawan malam.
Na gode.
To yawa malam, kamar yadda muka saba dai kafin mu kawo tambayar mu addu'o'i da muka saba yi.
Na'am.
Wannan karantarwa da ake mana, ya Allah ya sanya albarka ya ji kan iyaye.
Amin, muna godiya.
Ya Allah ya kai ma ya zama shine sanadiyan aljanna da mu da kai gaba da malam.
Amin, muna godiya. Amin malam.
Allah sanya albarka. To malam, ga wata addu'a wanda zan yi game da harkan kasuwanci.
Na'am.
Mana kasuwa wani lokaci wani yana samun a wani mai kuɗi shi ba kasuwa yake yi ba.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ya iya kasuwa.
Na'am.
To wani lokaci ana samun wani mai kuɗin ya ɗau kuɗi ya bawa ɗan kasuwa zai yi kasuwa.
Na'am.
To lokacin akwai wani sharuɗa da ake sawa.
Na'am.
To wanda mana akwai sharaɗin da za a ce to mutum zai iya ɗaukan kuɗi in ya bayar, a ce duk bayan wata ga abun da zai bawa mai kuɗi, ko kuma misali a ce mai kuɗin ya bayar ya ce in an sai da kaya za a raba riba, ko kuma wanne ne wanda malam ya halitta da game da aron kuɗi da wani wanda shi ba kasuwa ke ba, wanda zai da kuɗi ya ba ɗan kasuwa.
Na'am.
Wannan shine tambayan farko malam.
Na'am.
Yawa, wannan tambaya na game da wannan kuɗi, bari ma bari tambaya ku haɗin malam.
To.
Wannan tambayan a amsa mana ita malam, wanda kuɗi dai wa shi nan wajen nan mai kuɗi ya ba ɗan kasuwa. To wani lokaci ana sa sharaɗin duk bayan wata zan ɗauka zan ba mai kuɗi.
Na'am.
To wanne ne ya halatta irin wannan kuɗin da mai kuɗi zai ɗauka ya ba ɗan kasuwa malam?
Na'am.
Na'am.
Da fatan za ta tashi lafiya. Har abada na ku ne Alhaji Sani mai takalma kashi a Kano malam. Allah ya mai da girma nan gida lafiya.
Na gode, Allah ya ma albarka.
Abubakar ya Allah sanya albarka.
Amin. Mun gode, Allah ya shi albarka. A wannan guri abu biyu ne suke haɗuwa. A wannan masanin kasuwa ne bai da kuɗi, wannan kuma mai kuɗi ne, ko ya san kasuwar ko dai bai san kasuwar ba, amma dai yana da kuɗi zai bayar a yi kasuwanci. To abinda wannan shi ake kira sharika, wato kamar kamfani ne yanzu, wani ya ba da iliminsa, wani kuma ya ba da kuɗinsa, sannan kowa yana son ya amfana a cikin wannan abin da aka haɗa domin ya fitar da amfani. Shari'a abin da take magana akan irin wannan haɗaka idan an yi ta shine dukkan abin da aka je aka sayo kuma aka sayar, to a ribarsa ne ake sa sharuɗan da za a saka. Ɗaya, ko dai ni zan ɗau 2/3 saboda ni ne mai kuɗi, kai za ka ɗauki kashi 1, wannan kenan. Ko kuma a'a, za mu kasa kashi 3, ka ɗauki ɗaya, ni in ɗauki ɗaya, kashi ɗaya a ƙara ma uwar jari. Duk waɗannan an yarda da su, amma sharaɗinsu kawai shine sai an sayo kaya an sayar, a cikin ribar ake yin wannan. Amma mutum karon farko da ya zo ya baka kuɗi sai ya ce maka duk ƙarshen wata za a ban kaza, wannan musulunci bai yarda da shi ba.
To.
Bai yarda da wannan ba saboda a cikinsa akwai garari, akwai kuma kila ɗaya ɓangaren zai cutu, ko kuma idan suka yi wasa wannan abin ya haɗa su rikici. Idan kowa bai cutu ba to za su yi rikici su bantse baran-baran. Wannan kuma shine galibin abin da yake faruwa a cikin kasuwar. Idan ka ce duk ƙarshen wata za ka ban 10,000 misali, to sai aka yi watan guda ba a yi ciniki ba, a ina za ka samu 10,000 ka bani?
Gaskiya ne wannan ma.
To kaga idan baka ban ba, ni kuma rigima ta za ta tashi a gurin. Dama mun yi da kai za ka bani duk ƙarshen wata.
Sai a fake a ce an karya alƙawari.
A ce an kari, kuma ba dama alƙawarin Allah ba san sa yake ba, wannan alƙawarin banza ne. Saboda sun yi gini akan abun da ba su da ilimi. Dan ba wa mai kuɗin da yake bayarwa akan yana da ilimin gobe za a yi ciniki.
Babu.
Babu ɗan kasuwan da ake bashi kuɗi gobe zai kasuwanci kuma za a yi ciniki. Shi yasa musulunci da ya zo sai ya zaɓi hanyar da babu rikici, babu karya alkawari, babu wani abu. Kayan nan in an sayar da shi, ribar kana da kashi ɗaya, ni ina da kashi ɗaya, uwar kuɗi tana da kashi ɗaya. In an yi wata 3 ba a sayar da kayan nan ba, mai magana. Haka ne?
Gaskiya.
Ya fi ba da zaman lafiya ko bai bayar ba? Da kuma yanzu a zo a ce to duk wata sai ka ban, sai aka kawo kuɗi, aka kawo aka sayo kaya. To shi wanda yake sai da kaya an yi wata guda bai ciniki ba, wanda yake tsammanin kuɗi kuma yana zaune yana jiran 10,000 sa ta fito. Wata ɗaya ba a sai da kaya ba, wata na biyu ma ya sake dawa ba a sai da kaya ba, yana son 10,000. Wata na uku ba a sai da kaya ba, yanzu ya tara wata 3 ba a bashi komai ba. Za a yi rikici ko ba za a yi ba? Za a watse baran-baran ko?
Za a yi baran-baran.
To kuma idan an ce sai ya nemo 10,000, a ina zai nemo 10,000 ya bayar? In an matsa masa ya nemo 10,000, to an cuce shi ne, saboda ba a sai da kayan ba. An cuce shi ko ba a cuce shi ba? Kai muke tambaya. An cuce shi. To irin wannan abun 'yan kasuwa suke naɗa kansu sai a yi ta rikici. Sun ƙi zuba wa musulunci ƙa'idarsa. Shi ƙa'idar musulunci sai an sayar da kayan ake raba riba. Idan mun yi wata 10 ba a sayar da kaya ba, da ni da kai ba mu da komai, sai ranar da aka sayar. To wannan ita ce hanya mafi adalci, ita ce hanyar da ba ta da rikici. Amma duk wani wanda ya ce wai to shi kenan duk sati za a ban 5,000, a ina za a samu 5,000 a baka ba sai da kaya ba? Ka gaya min inda za a samu. Wannan ka'idar banza ce, kuma ka'ida ce azzaluma, ba ta da adalci. Shi yasa suke cutan kansu da kansu kuma suke ta rikici a tsakani. Shi wanda yake cewa duk sati ya rubuta sati za a bashi, wani satin ba zo, shi kuma wannan an bashi kuɗi bai sayar ba, bai ciniki ba. To shi yasa a gina akan ginin musulunci cewa in an sayo kaya aka sayar to za mu raba riba. Idan mun sayo kaya, kayan yi wata 10 ba a sayar da shi ba, ni da kai duk wahala muke sha. Ka jira, ni ma in jira, ranar da aka sayar mu raba kashi 3, ka ɗauki ɗaya, in ɗauki ɗaya, uwar jari mu ta sake samun ƙarin ɗaya, gobe ma mu sayo. Wannan shine adalci. Shi yasa da wannan ma wasu malamai suke cewa abinda kamfani ko banki suke bayarwa na cewa duk ranar duniya suna da percentage. A ina ne duk ranar duniya ake cin riba?
Ba zai yi ba.
Ai ba zai yi ba. Dole ne ɗan kasuwa wata rana ya samu, wata rana ya faɗi. Kuma dole ne wata rana zai yi ciniki, wata rana ba zai yi ba. Shi yasa musulunci ya zaɓi hanyar sai an yi ciniki. Amma idan ka zaɓi hanyar da kullum sai an baka kaza, to za ka yi ta rikici da mutane. Shi yasa za ka ga mutumin da ya karɓi bashi a banki bai yi kasuwancin ba, cinikin bai samu ba, percentage ɗinsu kuma yana ƙaruwa kullum, kuma yana nan cikin rigima. Saboda babu adalci. Wannan ka'idar azzaluma ce, Allah bai yarda da ita ba. Wannan shine magana. Allah ya sa an ji.
Amin. Allah saka da alkhairi. Da fatan mun je kuma za mu gyara harkokinmu na kasuwanci da yadda ake gudanar da su domin mu tsaftace.
Kasuwar nan tana buƙatar gyare-gyare Kuma ba sa magana.
ƙwarai da gaske.
Shi yasa na ce maka tun da nake ban taɓa jin ɗan kasuwa sun gayyaci wani malami don ya gaya musu yadda ake kasuwanci ba, ban taɓa ji ba ne. Amma na sha jin MSS, yara 'yan junior secondary suna gayyatar malamai su gaya musu yadda za su in sun gama. Amma ban taɓa jin ranar da 'yan kasuwa suka rufe kasuwa suka gayyaci wani malami, wani faƙihi masanin ciniki a musulunci ya zo ya musu lacca don su gyara. Ni ban taɓa ji ba, har yau kuma ban ji ba. To su saboda harkar su malanta ba ta shiga ciki, ko addini ba zai shigo ya gaya musu komai ba, shi yasa suke ta rikici. Wani lokacin sai ga an turke ana targima. Kuma idan an zo sulhu ma gaban malaman bayan an yi cutar da aka yi, to shi karan kansa malamin sai an jika masa kansa yayi zafi, saboda sarƙaƙiyar da aka haɗa, yadda aka harhaɗa abubuwa, warware ta yana da wahala. Kuma na san suna ji na, suna ji na alabashi in na zo sayan shinkafa ko kar a sayar mun ko kuma a sayar mun. Amma dai ni ban taɓa jin sun yi wannan ba.
Yare ɗaya suka sani.
Ban taɓa jin 'yan kasuwa sun kafa, sun kama wani hall, a zo wani malami, a gayyato wani malami ya zo ya lacca akan ciniki yadda ake yin sa domin su samu halacci. Amma sai su ci kurkuɗa wannan, su ci kurkuɗa wannan, su ci kurkuɗa wannan, a kulla wannan, a yi wannan, duka ba addini. Sai in ta gama sarƙewa to sai a ce to yanzu bari a je a nemi wani malami Kuma za a je, kuma a je shi ma malamin ya rasa kan gadon maganar, saboda tun farko ba a bi ka'idar da ya kamata ba. Allah sauke.
Amin ya Allah. Da godiya ƙwarai da gaske da wannan fafaɗan bayani akan wannan magana. 07068642263, lambar da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin zauren da muke tattaunawa da malam kai tsaye a inda haka akan abubuwan da suka shafi wato al'amuran rayuwar al'ummar musulmi, wanda kuma na ganin ma lokacin ya fara haramun ɗanmu, dole ina ga za mu ja birki a cikin zauren haka domin wato ba da dama ga waɗanda ko wataƙila suna da ɗan tallukan su da za su saka. Muna godiya ƙwarai da gaske a karmaka da lokacin ka.
A ni ma na gode.
Dukan a madadin kowa da kowa, musamman Fatima Shehu da ta sadan da ku, sunana Abubakar Yahaya hayan shirya na gabatar nake fatan za mu tara da ku a sabon shirinmu na wani makon. Assalamu alaikum warahmatullah.